Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Babba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Rasha ta ce Ukraine ta kai hari da makami mai cin dogon zango wani yankinta. Ƙasashen duniya da dama sun soki matakin wata kotun Hong Kong na ɗaure masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya 45 na tsawon lokaci. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar matasa a Yamai ne suka yi son barka da ƙaddamar da rundunar yaƙi da rashin ɗa'a da baɗala da kuma gurɓacewar tarbiyya da hukumomin ƙasar suka yi.
Muna goyon bayan wannan matakai, kuma muna kira ga matasa su yi takatsantsan, kuma mu dawo cikin yanayin da muka saba yi da uwayenmu da kakanninmu suka girma da mu.
A Najeriya kuwa, rahotanni daga jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar ne ke cewa an samu barkewar cutar kwalara a wasu ƙananan hukumomin jihar.
An samu barkewar kwalera daga lokal government uku, Silame da Sokoto North da Kwari. Sannan akwai wasu ƙauyuka da kwalera ɗin ta ɓarke a patient ɗin da suka zama affected 1,160.
To za mu je jamhuriyar kamar inda can ma aka samu ɓullar kwalarar, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce wani hari da Ukraine ta kai cikin dare a yankin Bryansk da ke Rashar an kai shi ne da makamai mai linzami na Amurka. Idan har zaton ya tabbata, zai zama karon farko kenan da Ukraine ta harba makamai masu cin dogon zango kan iyaka tun bayan da shugaba Biden ya janye haramcin amfani da irin makaman. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta kai hari kan wani wurin ajiyar alburusai kusa da garin Karachev, kusan kilomita 100 zuwa Rasha. A hannu guda kuma, shugaba Putin ya sa hannu kan wata doka da ta ƙunshi sauye-sauyen da aka sanar a baya game da amfani da makaman nukiliyarta.
From now on, Russia reserves the right to do that if it's attacked by conventional weapons.
Wakilin BBC ya ce daga yanzu Rasha tana da ikon amfani da nukiliyarta idan aka kai mata hari da makaman kare dangi idan har harin yana barazana ga 'yancinta.
If such an attack threatens Russia's sovereignty.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dole ne a tursasa Rasha don samar da zaman lafiya yayin da ƙasarsa ke cika kwanaki 1,000 tun mamayar da Moscow ta yi mata. Da yake jawabi ga wani zama na musamman na Majalisar Tarayyar Turai, Mr. Zelensky ya ce Vladimir Putin ba zai dakatar da yaƙin a karan kansa ba. Ya ce ya zama wajibi a ƙara matsa lamba domin tarwatsa sansanin sojin Rasha. Rasha dai ta ci gaba da kai wa Ukraine hare-hare. Jami'ai a garin Klukov da ke kan iyaka sun ce an kashe aƙalla mutum 11, ciki har da yaro, a wani harin jirgi mara matuƙi da ya fada kan ɗakin kwanan ɗalibai. Matakin wata kotu a Hong Kong na ɗaure masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya su 45 na tsawon lokaci ya fuskanci gagarumar suka daga ƙasashen duniya. An samu mutanen da laifin yin zagon ƙasa ta hanyar shiga zaɓen fitar da gwani ba a hukumance ba a shekarar 2020. Wani masanin shari'a Benny Tai da wasu mutum huɗu da suka shirya zaɓen sun fuskanci hukunci mafi daɗewa na shekara 10 a gidan yari. Amurka da Birtaniya da Australia da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da hukuncin. Nathan Law ɗaya ne daga cikin fitattun masu fafutuka kan dimokuraɗiyya da a yanzu yake zaune a ƙasar waje, ga kuma abin da yake cewa.
It's really disheartening and disturbing because all of these pro-democracy activists, they are household names.
Ya ce abin takaici ne saboda duka masu rajin tabbatar da dimokuraɗiyyar sanannu ne kuma su ne muhimman masu fafutuka kan dimokuraɗiyya a birnin.
They are the most important democracy activists in the city.
To labaran na zuwa ne daga nan BBC. 'Yan sanda a Tbilisi, babban birnin Georgia, sun sake yin arangama da masu zanga-zanga da suka yi tir da zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka yi a watan da ya gabata. Magoya bayan ɓangaren hamayya sun ce 'yan sanda sun lakaɗa wa masu gangamin doka tare da tsare waɗanda suka kafa sansani kusa da jami'ar jihar Tbilisi. An garzaya da masu zanga-zanga uku zuwa asibiti saboda raunin da suka ji. Hukumomi kuma sun ce mutum 16 aka tsare. Masu gangamin sun sake yin dafifi a wani wuri da ke kusa. Shugabar 'yar hamayya ta shaidawa BBC cewa suna fafutuka ne domin abin da ta kira makomar Jojiya.
They were surprised to see us in the center of the city. That's why they have become so aggressive.
Ta ce sun yi mamakin ganinmu a tsakiyar birnin, shi ya sa suka far mana, babu dalilin tarwatsa mu, amma hakan ba zai firgita mu ba.
Of course, there was absolutely no reason for dispersal, but it will not stop our resistance.
Sakamakon zaɓen da hukuma ta fitar ya nuna cewa jam'iyya mai mulki ta GDP da ke da alaka da Rasha ce ta samu rinjaye a zaɓen na watan Oktoba.
Katafaren kamfanin fasahar nan na Amurka Meta ya ce zai shigar da kara domin kalubalantar umarnin wata hukumar Indiya da ta kakaba takunkumi kan musayar bayanai tsakanin manhajar WhatsApp da sauran manhajojin kamfanin. A ranar Litinin ne hukumar kula da gogayya tsakanin kamfanoni ta ci tarar Meta kusan dala miliyan 25 saboda saba ka'idojin da suka shafi riƙe amana. Hukumar ta ce ba dole ba ne amfani da manhajar WhatsApp a Indiya ya zama kan wani sharaɗi na amincewa da musayar bayanai da sauran manhajojin Meta. Wani kakakin Meta ya kare tsare-tsaren kamfanin har da tsarin sirranta bayanai. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ta ce wani hari da Ukraine ta kai cikin dare a yankin Bryansk na ƙasar an kai shi ne da makami mai linzami na Amurka mai cin dogon zango. Idan har hakan ta tabbata, to zai zamo karan farko da Ukraine ta harba makami mai cin dogon zango a iyakar Rasha tun bayan janye haramcin amfani da makamin da shugaba Biden ya yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rundunar Tsaron Sojin Ukraine ta ce ta kai harin ne kan wata ma'ajiyar harsashi da ke kusa da garin Karachev da ke da nisan kilomita 100 a cikin Rasha. Rundunar ta ce akwai wasu abubuwa da suka fashe bayan harin, sai dai ba su faɗi irin makaman da aka yi amfani da su wurin harin ba. A gefe guda kuma, Shugaba Putin ya sanya hannu kan wata doka da ta haɗa da sabbin sauye-sauyen da aka ambata tun da farko cikin dokar nukiliya ta Rasha. Hakan na nufin ƙasar da ta mallaki makaman nukiliya da ta taimakawa ƙasar da bata mallaki makaman nukiliya ba wajen kaiwa Rasha hari za a ɗauke shi a matsayin harin da aka kai na haɗin gwiwa. Dmitry Peskov shine mai magana da yawun Mr. Putin.
Но в целом речь там идет в том числе и о том, что Российская Федерация
Ya ce a bayyane yake cewa Rasha tana da damar amfani da makaman nukiliya idan aka yi barazanar amfani da manyan makamai wajen kai mata hari ko Jamhuriyar Belarus. Kai hari kan Rasha daga wata ƙasar da bata mallaki makaman nukiliya ba tare da haɗin gwiwa ko tallafin wata ƙasar da ta mallaki makaman nukiliya za a ɗauke ta tamkar harin haɗin gwiwa ne. Wannan ma wani sashi ne mai mahimmanci a cikin dokar. Sabunta dokar ya zo a daidai lokacin da ake buƙata.
Это тоже очень важный параграф.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sai an tilasta wa Rasha samar da zaman lafiya cikin adalci a yayin da ƙasarsa ke cika kwanaki 1,000 tun da Rasha ta soma mamaye ƙasar. Da yake jawabi a wani taro na musamman na Majalisar Ƙasashen Turai, Mr. Zelensky ya ce Vladimir Putin ba shi da niyyar kawo ƙarshen yaƙin da shi ya fara.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a rahotanni daga jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa kimanin mutum 25 ne aka tabbatar sun mutu yayin da 1,160 ke kwance a asibiti sakamakon kamuwa da cutar kwalara a ƙananan hukumomi uku da ke faɗin jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana cewa a yanzu haka ta shirya tawagar gaggawa da ta ƙunshi wato da ta ƙunshi jami'an kiwon lafiya da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin bayar da agaji domin ziyartar waɗannan wurare da aka samu ɓarkewar cutar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Cutar ta kwalarar ta yaɗu ne a ƙananan hukumomi uku da suka haɗa da Sokoto ta Arewa da Silame da kuma Kwari, wadda ta kama mutane da dama ba ga ƙarin wasu da suka rasa rayukansu. Sai dai a cewar kwamishinan lafiyar jihar ta Sokoto, Asabe Balarabe, cikin gaggawa gwamnatin jihar ta ɗauki matakan daƙile cutar ta hanyar kafa tawagar bayar da agaji mai ƙarfi da ɗaukar matakan da suka dace.
Gaskiya an samu barkewar kwalera daga lokal government uku na Sokoto, Silame da Sokoto North da Kwari. Kafin sannan akwai wasu ƙauyuka da kwalera ɗin ta ɓarke. Abinda dai muka yi rikodin patient ɗin da suka zama affected 1,160. Allah ya yi ma mutum 25 rasuwa. Sannan bayan haka nan wa'annan local government ɗin mun samu active cases, wato wa'anda abin ya yi tsanani, mutum 15. Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu ya ba mu magani mun raba ma local government 18 kyauta ba da kokobo ba.
To kamar menene bincikenku ya nuna muku ya haddasa ita barkewar wannan cuta ta kwalara?
Eh to, abin da ya haddasa ƙwayoyin cuta ne suka shaka suka sha, saboda akwai wasu wurare kamar nan cikin gari inda abin ya faru, kaga akwai gotocin ruwa Na kwatanni waɗanda suna haɗe da gotocin famfuna. To duk waɗannan abubuwa mun gano, wasu kuma ga bayan gida an yo shi an haɗo shi da wurin hangon shan ruwa.
Galibi a lokutan damina da aka fi samun ruwan sama, musamman waɗanda ke gangarowa daga tuddai da wurare daban-daban har ya zuwa ƙarshen ta, akan samu jihohi da dama a Najeriya da jama'a ke kamuwa da cutar amai da gudawa, wadda kuma ke sanadin mutuwar mutane da dama, musamman yara ƙanana. Kwamishinan lafiyar jihar Sokoto ta ce sun samar da sansani na musamman da sukan keɓe marasa lafiya irin wannan. Na kuma tambaye ta ko akwai wata barazana game da yaduwar cutar zuwa wasu ƙananan hukumomi na daban, sai ta ce.
A gaskiya ba mu fata haka nan, kuma mun shirya mu haka nan, saboda muna da wani team wanda muke kira rescue team, wanda shi ke ceton jama'a in wannan abin ya faru. A ita dalilin su ne daga nan suka binciko muna waɗanda abin ya shafa da waɗanda na ji sauƙi da komi, aka binciko min namban mutanen da abin ya shafa. Kuma alhamdulillahi duk sun warke ba ma tare da ai musu test in laboratory ba, saboda wasu ba su je asibiti ba.
Galibi idan an samu matsala irin wannan, akan kafa wani kamar sansani ko asibiti ta wucin gadi inda za a keɓe mutane a raba su da waɗanda suke da lafiya. Kamar an yi wannan yunkurin?
Muna da shi, muna da IVH Amanawa wadda an yi ta ne saboda irin waɗannan curutoci, sannan akwai IDH nan cikin Specialist Hospital Sokoto wadda kuma tana nan tana aiki ba tare da an fasa ba. Don Allah don Annabi, duk sadda wani abu ya faru su yi ƙoƙari su gaya muna, mu kuma za mu sanar da wayannan team ɗin a yi sauri a je a ceci al'umma. Sannan su kiyaye ruwan su na sha da suke ba yaran su da abincin da suke ba su, saboda mata su ne ginshiƙin al'umma, suke dahuwa abinci. Kada a yi kashi ƙasa, sannan yaro in ya dawo daga wurin wasa a diba a kai hunshi da sauransu a yanke, sannan a wanke mai hannu kafin ya ci abinci.
Kazalika, ganin irin illar da cutar kan haifar wajen salwantar rayukan mutane a ƙasashen Afirka, a farkon watan Mayun bara na shekarar 2023 da ma wannan shekara ta 2024, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da har dala miliyan 2 da rara ta hannun asusun agaji na Najeriya domin shawo kan cutar kura da ta barke a arewa maso gabashin ƙasar, wadda aka yi fargabar idan ba a magance ta ba za ta iya shafar dubban mutane. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Kamaru ma dai batun ɓallar cutar kwalara ne, inda cutar ta ɓulla a asibitoci biyu a birnin Marwa da ke arewa mai nisa na ƙasar. Alƙalman baya bayanan da hukumomi suka bayyana na cewa mutum 27 wannan annobar ta shafa. Sannan kuma ta yi sanadin mutuwar wani yaro ƙarami ɗan shekara 5. Annobar kwalara ta ɓarke ne bayan jama'a sun yi fama da ambaliyar ruwa a watan jiya, wadda daga bisani ta janyo mutuwar mutum 40. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Annobar kwalara, wadda ba mafariyar aba ba ce da ta kunno kai a birnin Marwa, ta sake sa hukumomi da jami'an kiwon lafiya sake miƙewa, suna kira ga magabatan jama'a kamar su sarakunan gargajiya, limaman addinai, haɗi da magidanta da su isar da saƙon ɗaukan matakan kare yaɗuwa da kamuwa da wannan annoba ga waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsu. Jean-Marc Ekwambarga shi ne muƙaddashin gwamna a birnin Marwa.
La maladie a déjà été déclarée. Ça avance au jour le jour. Nous devons
Ya ce an riga an tabbatar da bullowar annobar kuma tana daɗa yaɗuwa a kullum. Dalili kenan da yasa suka fita domin faɗakar da jama'a da su san ta yadda za su ɗauki matakan kariya game da kansu da kuma na kusa da su. Kuma kullum suna daɗa nuna wa jama'a cewa kwalara ciwo ne da yake samo asali daga ƙazanta. Yanzu dai tsoron da hukumomi suke da shi ne kada annobar ta yaɗu a wasu garuruwa waɗanda kamar birnin Marwa aka samu ambaliya a ciki, saboda haka muƙaddashin gwamna ya mai da hankali kuma akan masu cinikin kayan abinci. Ya ci gaba da cewa.
La première règle pour éviter le choléra, c'est la propreté.
Ya ce matakin farko na kauce kamuwa da kwalara shine tsafta. Dole mutum ya tsaftace gefen shi. Babu ta yadda za a amince cewa abincin da mutane za su ci a kasa shi a ƙasa. Ga abu kamar naman da yake buɗe, ƙudajen da ba a san daga ina suka fito ba, ko daga bahaya ne, ko kuma wurin zubar da wasu kayan ƙazanta suna ta sauka a kai, kuma mutane daga bisani ci za su yi. Ya ce maganar su ɗaya ce, mutane su kiyaye. Tun a watan jiyan da aka yi gagarumar ambaliyar ruwa a wasu garuruwan arewa mai nisa, rayuwar jama'a ta raunana sakamakon irin halin da suka shiga ciki shekaru 2 bayan da wannan annobar ta kusan zama ta gama gari a Kamaru, inda annobar ta shafi mafi yawan sashin ƙasar. Gwamnati ta yi wa mutane kimanin miliyan 7 alluran rigakafi na annobar kwalarar ɗin a tsawon watanni 22.
Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma ga wannan.